Hannunmu ya danna yacce ake buƙata, zai koma kuma. Amma mu tunda in ya danna muna buƙatar a ce ya zo ya ƙara danna wancan alamar ƙararrawar sanarwa. To kaga ba ma buƙatar komawa hannunmu kenan, tunda yanzu hannunmu zai zo ya danna, ya danna mana subscribe hannunmu. Gashi muna jawa, tunda ya danna mana subscribe. Yawwa, to tunda ya danna subscribe, sai mu zo nan gun. Nan gun in muka zo sai mu cutting, wato mu yanke shi, sai mu play mu gani. Bari mu play mu ga yanzu kuma yacce zai yi. Yawwa, alhamdulillah, ashe yana dannawa ya ɓace. To yanzu abin da zai faru, tunda ya danna, yana da shi ya gama aikinsa na da ya danna mana subscribe, shi hannun gashi nan. Yawwa, in kuna gani gashi ya danna mana ya gama, ya ɓace. To sai mu ɗauko wannan ɗin mu copy ɗinsa, wato mu kwafe shi. In muka kwafa sai mu zo nan, sai mu tafi, sai mu ga to daga ina muke buƙatar kuma idan na alamar ƙararrawar sanarwa ga ta can, tunda mun yi subscribe alama. Yawwa, ga alamar can ya danna. To shi ma sai mu zo sai mu paste, wato kowa ya ce yacce ake pasting. Za mu zo kan layin nan, sai mu zo nan, sai mu danna paste. Da alamar mu nan ta fito, wato mun ajiye shi abun kenan. To gashi nan yanzu muka kula hannun zai taho. Yawwa, ya danna alama. To yanzu tun da dama ba a gun subscribe muke buƙatar sa ba, a gurin ƙararrawar sanarwa muke buƙatar sa, sai yanzu za mu zo nan mu yi abun. Yawwa, kamar yadda kuke gani dai, na ce za mu saita shi. To yanzu misali gashi nan yana tafiya. To yanzu za mu to har yanzu bai hau inda muke so. Muna so ya zo ya danna daidai daidai inda alamar ƙararrawar take. Kaga daga nan kenan za mu sa hannun ya fito daga daidai nan. Muna duba, gashi, bari mu duba mu gani yanzu. Yawwa, to alamar dai tana fitowa, amma sai mun matsar da hannun yanzu in dai muna so ya fito daidai yacce zai yi kyau. Gashi daidai nan ɗin za mu sa hannun yanzu. Alhamdulillah, muna saitawa. Wannan saitin zai ɗan ba wani lokan ma lokaci zai sosai ba, amma muna so ne ya zo ya daidai. To yanzu wannan shi kuma kaga tunda ba mu buƙatar shi, sai mu goge shi, mu danna delete. Gashi ya goge shi. To dama aikin a nan yake, dole saita wannan ce a nan ake buƙatar ta dole. Yanzu ga ba mu ƙara dubawa mu ga ya fito. Kaga yanzu in kuka kula akwai ɗan gyara, to amma gashi nan dai still muna, yawwa, muna ta yi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe ɗin domin a wannan channel. Yawwa, alhamdulillah, gashi nan yanzu yayi komai da komai. To yanzu ku kula aikin mu ya fito neat neat, yayi kyau. Yanzu kawai abin da ya rage sai mu exporting shi ma wannan, wato mu fitar da shi daga cikin software ya zama bidiyo. Kamar yacce nuna maka, shi ma za mu bi irin wancan hanyar da muka yi muka exporting sample 1. To anan sai mu canza masa suna, mu sa masa sample 2. Sai mu folder ɗaya, gashi setting yacce na gaya muku, mu sa shi a quality mai kyau yacce zai fito sosai, dan da mu ƙara dawo da shi shi ma. Yanzu sample 2 ne, sai mu danna export. Idan muka danna export za mu jira, shi ma zai fara tafiya yacce kuke gani. Shi na ya fara motsawa yana tafiya. Kamar dai yacce kuke gani yana ta tafiya aikin namu. To yanzu dama abin da za mu yi na gaba shine yacce za mu sa background a baya da music da sauran dai abubuwa duka dai a ciki, yacce abin namu zai ƙara kyau. Dan kuka kula yanzu kawai waya ce da hannu ya danna subscribe da komai. Yanzu kawai dama abin da muke buƙata mu sa masa background, idan har da ma ƙara ce ko wani abun sound kenan, duk za mu iya sa masu komai da komai ya tashi ya yi daidai yacce aikin namu zai yi kyau. To alhamdulillah, shi ma kun ga kuka kula shi ma mun gama da shi, ya gama exporting. To yanzu abin da zai ce, gashi nan ya ce mana find target, mu nemo inda yake shi ma kenan sample 2 mu wanda muka exporting. To yanzu za mu je mu danna find target ɗin nan domin mu gan shi, shi ma inda ya je. Za mu kashe wannan, to zai buɗo mana find target ɗin. Yanzu muka ɗan jira za mu ga shi. Ko da ma a ce bai buɗo mana ba, za mu kula za mu ga cewa folder da muka kai shi, sai mu je da kanmu buɗo. To amma yanzu ga ma shi na nuno mana, ko kula wannan alama ya ɗan yi ja sosai. To alama yana nufin akwai wani aiki da yake faruwa a nan, mu je mu duba. To in muka tafi muka je muka duba, gashi nan ya nuno mana, gashi nan sample 2 ɗin mu yanzu ya nuno mana. Ga sample 1 ɗin mu kuka kula. To wannan sample 2 ɗin mu shine wanda muka yi exporting yanzu. Shi ma sai mu ɗauko shi mu danne, sai mu ajiye shi a nan, sample 2 kenan. Nan sai mu kashe shi.
Sample 2, gashi nan muka jira sample 2 ɗin mu ya zo. Ga sample 1, ga sample 2. To amma yanzu mun gama da sample 1, ba ruwan mu da shi. Yanzu sample 2 za mu ɗauka. To da za mu dawo nan ɗin mu, timeline ɗin mu kenan, sai mu zo mu danne ta na ga mana left click, sai mu danne nan mu zaga, sai mu delete. An muka deleting, za mu ga gun ya dawo yanzu kamar sabo yacce muka shiga cikin software. To yanzu abin da ke faruwa, sai mu ɗauko sample 2 ɗin nan namu, sai mu dawo, sai mu ajiye shi layi na biyu. Yanzu a layi na biyu za mu sa kamar yacce muka yi a ɗazu. To gashi nan mun yi a layi na biyu yanzu. To yanzu abin da za mu fara yi masa, sai mu fara yi masa left click ko mu ce right click. Right click za mu yi, ba left click ba, a gafarce ni. Right click shine abin wannan ɗin kwamfuta na hannun dama, right click kenan, madannin kwamfuta na hannun dama. Idan muka yi right click, sai mu kashe masa sound ɗin, saboda maybe akwai ƙara a cikinsa ko da muka ɗauka, amma sai mu kashe ƙarar gaba ɗaya, muting kenan. Gashi muka danna mute, to duk wata ƙara da take kan wannan abun yanzu mun riga mun kashe ta, ba wani wanda zai ji ƙara, ba komai, ko ƙarar iska ba za mu ji ba. To yanzu abin da ke faruwa, background za mu sa masa da kuma wasu sauran rubutun dai da suka kamata mu sa. Yanzu kuka duba nan, ga background ina muna da shi. To za ka iya kai ma nemo background ɗinka, maybe kana da shi, ko hoto ko hoto mai motsi shi ma dai, ko kuma kai ma searching a YouTube ɗin, duk da inda kake buƙata za ka yi. Muka buɗe wannan, mun yi clicking, za ku ga irin background ɗin. Tunda mu channel ɗin namu za mu sa shi ne, za mu yi la'akari da tutorial ne, wannan ya ɗan yi kala da ɗan tutorial kenan. To yanzu sai mu ɗauko background ɗin namu, sai mu sa shi a nan. Gashi misali yanzu mun sa, kun kuka kula, to ya ja da yawa background ɗin. Abin da yake nufi haka, background ɗinmu ya fi girman aikin namu. In kuka kula, gashi nan muna tafiya minti 1 da wannan, in ba rage shi magani, minti 1 da minti 2. Kun ga background ya tafi minti 2, kuma gaba ɗaya aikin namu yanzu minti nawa gaba ɗaya aikin namu? Ku dube shi yadda gaba ɗaya, kun ga ya dawo nan. To babu komai, sai mu ta jajjawo shi kawai. Aikin namu an samu matsala ne ta maybe ya ga background ɗin sosai, ita software ta ga wannan sosai, aikin sosai, shi sa ta tafi mana haka. To yanzu ko kula, gashi nan aikin mu gaba ɗaya ma minti 16 ne. To yanzu gashi background kuma ya je kusan minti 2 ko 3. To amma babu komai, yanzu za mu fara yanke background ɗin daidai aikin mu. In muka zo daidai nan, na ce dama za mu hau kansa, za mu ga ɗan jan layi ya fito a jikinsa, sai mu zo daidai nan akwai alamar almakashi, sai mu danna. In muka danna ga ya rabe, sai mu yi deleting wannan. Hanyoyin deleting biyu ne: ko ka danna a cikin keyboard ɗinka, ko kuma ka yi right click haka, sai ka danna delete. Gashi na alamar gogewa kenan, ya tafi. Yanzu ko kula, gashi ya dawo saiti da aikin. To amma me so za ku tambaya ku ce, to me yasa background ɗin bai fito ba? Abin da yasa, shi wannan aikin namu mai wayan nan a ciki, in kuka kula, baƙin background ne a bayansa. To shi sa muka sa shi a layi na biyu, shi ma zai koma kamar chroma. Za mu cire baƙin background na waya, zamana muna buƙatar iya wayan mu da kuma bidiyon mu da yake ciki da hannun mu da yake fitowa ya subscribe. A nan muka kawo ƙarshen aikin mu na yau. Ku biyo mu domin kasancewa da mu a cikin na aikin mu na gaba.